Yau mun wayi gari aure yana nema ya zama abin da za a nuna hannu a kai, a nuna yatsa a kai. ‘Ya'yanmu ba ma jan su a jiki mu gaya musu me ake nufi da aure, me ake nufi da ibada, tsagwaranta ita karan kanta, me ake nufi da ibada. Ba ma zama mu yi wannan tunanin mu gane cewa auren nan ibada ne, kamar yadda kike sallah, kike azumin nan, duk abubuwan ibada da kike aka kira shi ibada. To sai mu riga gani kamar aure shi daban ne. Muna lafuza marasa daɗi, muna faɗan abubuwan da yake tafiya kuma yake dawo kanmu. Wani lokacin sai mu faɗa abin da za mu yi Allah wai Allah izgili ma, wallahi ba mu sani ba. Mun manta da cewa dukkanin rayuwa jarabawa ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a kai. Ya kamata mu san cewa dukkan ɗan adam yana ƙarƙashin jarabawan Ubangiji, kuma ba mu isa mu kau da kai a kai ba. Saboda haka idan muna gode wa Allah, muna ƙasƙantar da kawunanmu, muna yadda cewa mu musulmai ne, akan ƙa'ida muke, ba za mu fito muna ƙin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai muna jan baya ba, ba zai yiwu ba. Muna gane wannan? Yau mun wayi gari aure yana nema ya zama abin da za a nuna hannu a kai, a nuna yatsa a kai. ‘Ya'yanmu ba ma jan su a jiki mu gaya musu me ake nufi da aure, me ake nufi da ibada, tsagwaranta ita karan kanta, me ake nufi da ibada. Ba ma zama mu yi wannan tunanin mu gane cewa auren nan ibada ne, kamar yadda kike sallah, kike azumin nan, duk abubuwan ibada da kike aka kira shi ibada. To sai mu riga gani kamar aure shi daban ne. Muna lafuza marasa daɗi, muna faɗan abubuwan da yake tafiya kuma yake dawo kanmu. Wani lokacin sai mu faɗa abin da za mu yi Allah wai Allah izgili ma, wallahi ba mu sani ba. Mun manta da cewa dukkanin rayuwa jarabawa ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a kai. Ya kamata mu san cewa dukkan ɗan adam yana ƙarƙashin jarabawan Ubangiji, kuma ba mu isa mu kau da kai a kai ba. Saboda haka idan muna gode wa Allah, muna ƙasƙantar da kawunanmu, muna yadda cewa mu musulmai ne, akan ƙa'ida muke, ba za mu fito muna ƙin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai muna jan baya ba, ba zai yiwu ba. Muna gane wannan? Yau mun wayi gari aure yana nema ya zama abin da za a nuna hannu a kai, a nuna yatsa a kai. ‘Ya'yanmu ba ma jan su a jiki mu gaya musu me ake nufi da aure, me ake nufi da ibada, tsagwaranta ita karan kanta, me ake nufi da ibada. Ba ma zama mu yi wannan tunanin mu gane cewa auren nan ibada ne, kamar yadda kike sallah, kike azumin nan, duk abubuwan ibada da kike aka kira shi ibada. To sai mu riga gani kamar aure shi daban ne. Muna lafuza marasa daɗi, muna faɗan abubuwan da yake tafiya kuma yake dawo kanmu. Wani lokacin sai mu faɗa abin da za mu yi Allah wai Allah izgili ma, wallahi ba mu sani ba. Mun manta da cewa dukkanin rayuwa jarabawa ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a kai. Ya kamata mu san cewa dukkan ɗan adam yana ƙarƙashin jarabawan Ubangiji, kuma ba mu isa mu kau da kai a kai ba. Saboda haka idan muna gode wa Allah, muna ƙasƙantar da kawunanmu, muna yadda cewa mu musulmai ne, akan ƙa'ida muke, ba za mu fito muna ƙin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai muna jan baya ba, ba zai yiwu ba. Muna gane wannan?